Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan za mu kawo muku abubuwa kamar haka. Za ku ji cewa mayaƙan Boko Haram 176 sun miƙa kansu ga jami'an tsaro. Qatar ta shiga sahun jiran amsan Isra'ila kan tsagaita wuta a Gaza. Wata tsohuwa ta tashi a lokacin jana'izarta a Amurka. Ƙasa ta rufe mutum 30 a mahaƙar ma'adanai ta jihar Naija. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar haɗin kai da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram a tafkin Chadi ta sanar da karɓar ƙarin mayaƙa 176 da suka miƙa kansu ga jami'an tsaro, tare da watsi da aikin da suke yi na kai hare-hare kan jama'a. Kwamandan rundunar, Manjo Janar Ibrahim Salisu Ali ne ya bayyana haka lokacin da yake wa manema labarai bayanai dangane da ayyukan da rundunar tasa ta gudanar. Janar Ali ya kuma bayyana cewar dakarunsa sun yi nasarar kama wasu mayaƙa 57 a sumamen da suke ci gaba da kaiwa yankin tafkin Chadi da ya ƙunshi ƙasashen Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Kwamandan ya ce yayin gudanar da wannan aikin sun kuma yi nasarar ƙwace makamai daban-daban da suka haɗa da harsashai da bindigogi ƙirar AK-47 da babura da mayaƙan ke amfani da su wajen kai hare-hare. Qatar ta ce tana jiran amsan Isra'ila kan yarjejeniyar zaman lafiya da shugaban Amurka Joe Biden ya gabatar mata a makon jiya kan rikicin Gaza. Kakakin ma'aikatan wajen Qatar ya ce tayin da Biden ya yi zai iya samar da zaman lafiya na dindindin a Gaza. Amurka ta gabatar wa Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya shawara kan wasu matakai uku da za su bi domin kawo ƙarshen yaƙi da kuma sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. Wata mata da likitoci suka ayyana ta rasu a wani gidan jinya ta farfaɗo yayin da ake shirye-shiryen jana'izarta a Amurka. Wani daga cikin ma'aikatan wajen shirya jana'izar ne ya kira wayar gaggawa bayan da ya ga tsohuwar mai shekara 77 tana numfashi. Sa'o'i 2 kafin a ayyana tsohuwar a matsayin ta rasu a gidan da ake jinyarta. Daga nan ne aka kai ta wani asibiti, inda yanzu kuma 'yan sanda na gudanar da bincike a kan lamarin. Amma sun ce ba su gano wata maƙarƙashiya ko sakaci daga gidan jinyar suka yi ba. "Wannan abu ne da ba a saba gani ba," in ji babban jami'in 'yan sandan a lokacin wani taron manema labarai da aka yi a intanet. Ya ce shekara 31 yana wannan aikin amma bai taɓa ganin irin wannan abu ba. Dai ba a bayyana wani hali matar take ciki ba. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Niger a Najeriya ta ce kimanin mutum 30 ne ake fargabar sun mutu sakamakon zabtarewar ƙasa da ta auku a wani wurin haƙar ma'adanai. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Galkogo na ƙaramar hukumar Shiroro. Hukumar ta ce an kuma samu nasarar ceto mutum shida da rai, sai dai sun samu munanan raunuka. Haƙar dai ta rufta ne a jiya lokacin da suke tsaka da aikin haƙar ma'adanai. Yanzu dai ga cikakken rahoton game da mutuwar mutum 30 da zabtarewar ƙasar ta rufta masu.
Hukumar bayar da agajin gaggawar jihar Niger ta bayyana cewa zabtarewar ta auku ne sakamakon mamakon ruwan sama da aka samu. Ta ce har yanzu ana ci gaba da ƙoƙarin tonon domin fatan samun ƙarin wasu da rai. Wurin tonon ma'adinan dai mallakar wani kamfani ne mai suna African Minerals and Logistics Limited. Na tuntuɓi babban daraktan hukumar ta SEMA reshen jihar Niger, Abdullahi Baba Ara, wanda ya min ƙarin bayani game da lamarin.
Har yanzu ana ƙoƙarin yadda za a yi a rescue mutane. In aka ce maka ga mutane da jiki duk shafi ne. An ceto wanda za a iya cetowa. Yau mu mun ɗauki shirin za mu tafi can Shirorin daga ainihin jami'an tsaro suka ce mana kiran wurin nan haka kawai. Ba za ga za mu shiga wurin nan ba ba tare da yardan jami'an tsaro ba.
To ainihi kamar menene ake haƙowa a shi wannan ɓangaren da ƙasa ta zabtare?
Eh to, akwai ma'adinai masu muhimmanci mana, akwai su gold, akwai su tantalum da sauransu ne. Har lithium ma duka ana samu a gurin. Muna kira ga dukkan al'umma, tun da dai gwamnati ta ce a daina, to a daina. Za a tantance, an tantance a samu yadda a ba mu a fulatin, amma ba har kawai kowa za ku je ku abin nan ku.
Ya dace su dinga ginan rami yani haka da sauransu. Haɗari ke haɗari na da yawa. Muna kira ga jama'a, don Allah don Annabi, a bi abin nan hankali.
Honorable Uba Garba Kuta ya shaida min cewa kaninsa na daga cikin waɗanda ƙasar ta danne, kuma har kawo yanzu ba a kai ga ceto shi ba.
Kasan yau halin da muke ciki a ƙasar nan, kowa na neman abin da zai ci ne. Garin neman halaliyar su ne kawai na zinare. Dama yanzu a kan yadda bandits suka watsa mutane to ba su da wani aiki da wasu abubuwa, sun dukufa aikin zinare ne. Itilakin ne ya haɗu da su, yanzu sun suna cikin ƙasar nan sun fi 30 da wani abu. Abin ya faru, an samu mutane shida sun iya towa, amma mutum ɗaya ya kare.
Shi ɗan uwan naka har yanzu yana cikin waɗanda ba a kai ga cetowa ba?
Eh, har yanzu, har da yake magana da kai yanzu ba kai da ciro shi ba.
To da yake gwamnatin jihar Niger tun da farko ta shayin gargaɗi cewa a daina shiga waɗannan wurare ana haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. To me yasa mutane suka bijire wannan doka, kasancewar kuma lamari ne mai haɗarin gaske?
Gaskiya mai girma gwamna ya daɗe yana wannan gargaɗe-gargaɗin, amma yau da kake gani abin da mutane za su ci yau da irin hukumar da ake na yunwa da wasu abubuwa, wallahi tallahi zai wahala a ji wannan gargaɗin.
Rahotanni da ke fitowa daga yankin da lamarin ya faru na cewa rashin kyawun wurin ya sa jami'an kai ɗaukin gaggawa na fuskantar ƙalubale wajen ci gaba da gudanar da aikin ceton, duk da cewa hukumar ta SEMA ta ce ana ci gaba da samar da kayan aiki domin ci gaba da tonon waɗanda ke ƙarƙashin ƙasa. To a shekarun baya gwamnatin jihar Niger ta sanar da dakatar da haƙar ma'adinai a ƙananan hukumomin Shiroro da Munya da Rafi. Gwamnatin ta ce ya zama wajibi a samu lasisin hakan kafin soma tonon ma'adinan, inda ta kuma ce ta lura wuraren haƙar ma'adinan na jawo masu aikata laifuka wanda suke kasancewa barazana ga rayukan dukiyoyin jama'a. To sai dai duk da wannan gargaɗin, har yanzu jama'a na ci gaba da tururuwa wajen haƙar da suka haɗa da zinare da sauran ma'adinai masu daraja, abinda a galibin lokuta sukan game da ajalinsu ko jikkata sakamakon danne su da ƙasa kan yi.
Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci waɗanda suka shafi Musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin wasu abubuwa da ke faruwa a nan cikin gida da kuma abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine karan ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, ku yi mana comment, ku yi liking, ku yi sharing domin samun sauran shirye-shiryenmu da za mu kawo na Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu bane. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.